Tasha ce tamkar da dubu wajen zakulo muku zafafan littattafanmu na Hausa na shahararrun marubuta.
Babu shakka, madalla da Bakan Gizo TV, fitacciyar tashar YouTube channel, tasha ɗaya tamkar da dubu wajen zaƙulo muku littattafan soyayya, madarta, zamantakewar iyali da kuma abubuwan da suka shafi rayuwar yau da kullum.
Ku dai kasance da shahararriyar YouTube channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV, inda za ku samu lodin jerin gwanon shahararren littattafanmu na Hausa waɗanda suka yi fice arewacin Najeriya da ba su da na biyu, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Adamu Ibrahim da tawagarsa. Kada dai ku manta da abubuwa masu mahimmanci, ku danna subscribe sannan kuma ku ƙara danna alamar ƙararrawa don samun jerin gwanon lodin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Domin kuwa shirye-shiryenmu
maganin hawan jini ne kyauta, cikin faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa.
Daɗi da ɗungushi domin ƙara samun zafafan littattafanmu za ku iya lalibanmu ta WhatsApp akan 09128282854. Ku dai ku haɗu da mu ta WhatsApp don samun littattafanmu cikin sauƙi. Bakan Gizo TV, nishaɗin ku farin cikinmu. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Bakan Gizo, inda muke karanto muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda a wannan sa'i muke ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Baƙin Sani, wanda Bilkisu H. Muhammad, Mrs. Awal by Zage ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi zamantakewar iyali, soyayya, madararta da kuma al'amuran da suka shafi siyasa, wanda yake zuwa muku ta wannan ƙayatacciyar tashar tamu mai suna Bakan Gizo TV. Ku yi subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun managartan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Maganin hawan jini ce kyauta. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Da haka nake cewa ku biyo ni. Haka ta wayar da kallo, yana son magana da ni, to amma kuma gashi ya katsa wayar. Ta shiga zulumi mai sauraro, wace magana yake son gaya mata? Kimanin awa 2 tana jiran tsammani wai ko zai sake bugowa. Ƙarshe da ta ji shiru yayi yawa, tsakar gida ta nufo ta ɗaura alwala ta yi nafila. Rabin hankalinta na ga wayar. Ƙarshe bata san lokacin da barci yayi awon gaba da ita akan darduma ba. A can ɓangaren sa shi ma ya kasa rintsawa. Gashi kuma yana tsammanin zuwanta, sai dai da alamu ba za ta zo ba. Haka dai washe gari ya tashi duk jikinsa babu daɗi. Hakan ya faru ne saboda rashin baccin da bai samu damar yi ba. Haka dai hajiyarsa ta bi shi da kallo cike da zargi tana amsa gaisuwar shi. Haka ya koma gefe ya zauna da alamun jiran shigowar Emily yake. Ita kam tun da ta ga takalmansa a ƙofar ɗaki ta ja ta yi baya. Haka dai yayi ta yi wa hajiya soki burutsu, yana son hajiyarsa ta yi magana, gashi kuma ta ƙi ta yi maganarta. Tilas ya miƙe, yayin da ya miƙa hannunsa cikin aljihu ya soma tattaki. Kasa daurewa yayi, ya juyo bakinsa na rawa kamar zai yi magana, sai dai yana jin kunya. Tilas dai ya juya ya ƙara fita. Yana fita Emily ta shigo, yayin da ita majiya ta yi saurin ɗago kai ta kalli Emily tana murmushi irin nasu na manya. Haƙiƙa Emily ba ƙaramar kyakkyawa ba ce ba. Haka ta riƙo hannunta. Yo, matso kusa da ni, matso kin ji ɗiyata, matso nan. Zama ta yi, fuskar ta ɗauke da murmushi. Kai, wallahi kin yi kyau, amma kin san me nake son in gaya miki? Ko na ce ina son ma ki faɗa min wani abu, kar ki ɓoye mini komai. A yanzu baki da wacce tafi ni, ko da akwai ta. Sai ta soma kallon fuskarta. A hankali Emily ta ce, babu. To me yasa kika janye jikinki da ɗakin nan? Musamman ma idan Jibril ya dawo gidan nan. Sai na ga kin ƙaurace wa tsakar gida. Kada fa ki mance, mijinki ne. Abin da duk ya faru a baya ruɗu ne na shedan. Ya kamata ki cire komai a ranki, ki zauna da shi tsakaninki da Allah. Kina da haƙuri, kin san kuma haƙiƙa aure bautar Ubangiji ce. Kada ki bari Ubangiji ya fushi da ke, kin ji ko? Sai Emily ta kaɗa kai.
Yawa Imali, ko kefa, Allah miki albarka, yanzu ki tashi ki je ɗakin ki. A'a, ba ma ɗakin ki zaki wuce ba, ki wuce ɗakin shi, ki kintsa masa. Sake kaɗa kai tai a sanyaye, sai kuma ta miƙe. Komai na ɗakin a hargitse yake, kayan da ya cire ga su zuba akan gado, ɗakin sai warin ruma yake yi da alaman ɗakin ya daɗe bai ga gyara ba. Haka ta cire hijabinta ta kuma ci mara da shi, kai tsaye ta shiga ɗakin wanka, nan ma ƙananan kayansa ne da gajerun wanduna. Gashi ko ya cika su fal cikin botiki. Omo ta saka ta soma wanke su, ta shanya ta soma wanke ban ɗakin tas-tas yayin da ya ɗau ƙamshin Dettol. Haka dai ta gyara ɗakin gabaki ɗaya tsaf, komai ta kintsa a mazaunansa. Waɗansu kasa-kasai ta dinga cin karo da su wanda tana tsammanin akwai baɗala a cikinsu saboda yanayin fastocin jikin CD-CD ɗin. Bata tsaya komai ba, ta kwashe su ta sa cikin durowa, ta ɗebo na karatun Alkur'ani da na wa'azi ta ajiye a madadin waɗancan ɗin. Gashi kuma ta ɗauko freshna ta feshe ɗakin da shi ya ɗau ƙamshi. Kai san da aiki, Allah ya miki albarka, kin ji nan kin yi ƙoƙari. Sai da ta gyara wa Hajiya na ta ɗakin, sannan ta koma ɗakinta ta ɗan samu hutu. Barci mai ƙarfi ne ya awon gaba da ita, sai da ƙarfe 2 ta farka ta nufi ɗakin Hajiya suka yi sallama. Nan ma Hajiya ta sake mata umarni da ta yi masa girki. Tun da ya tsoma kafa a harabar sashensa, ƙamshi mai daɗi ya daki hancinsa, gaba ɗaya lalace da kallon ɗakin, komai ya koma sabo. Bai gama sarewa ba sai da ya shiga ɗakin wanka kamar a mafarki. Domin ya san Zainab ko Zaituna ba za su yi masa wannan aiki ba. Imila ce za ta iya amsa wannan aiki, amma kuma tun tasowarta bai taɓa ba ta fuskar shigowa sashensa ba. Haka dai ya kaɗa kai da cewa, ikon Allah, to wa zai mun wannan aikin? Sai kuma zuciyarsa ta bashi ma'aikatan gidan ne za su yi masa. No, gaskiya it can be. Da sauri kuwa ya juya yana kwalawa Zainab kira da alamun bata gidan. Haka da ya juyo sashin Hajiya yana huci. Hajiya, duk hukuncin da ce zan yanke a gidan nan sai ki hana ni. Ki haƙuri, amma dole yau sai na koya matan nan hankali. A'a, me ya zafi? Ni fa na faɗa musu muddin su ba za su iya gyara min ɗaki ba, su bari in gyara da kaina. Kar su ƙara samun masu aiki su dinga gyara min sashi na. Ya za a su dinga shigar min ɗaki har suna gane min sirri na wanda bai kamata a ce sun gani ba. Haka ta kalli ɗan nata ta ga yadda yake faman zuba masifa, idanunsa sun sauya sun yi jajir. Kaga dan Allah ka yi haƙuri, ni ce na saka matarka Imil ta gyara maka. Amma idan kana tunanin ita ma baka ba ta izinin shigar maka ɗaki ba, sai na ce ka yi haƙuri, kuskure aka samu. Gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi, ya zauna dirshan tare da lankwasa murya. Hajiya, dan Allah ki haƙuri, dukkanin matana ne, tana da ikon aiwatar da komai a gidan nan. Ita dai Hajiya taɓa baki tai a lokacin da aka soma kiraye-kirayen sallan Magrib. Shi kuwa gogon naku tashi yayi ya soma haramar tafiya masallaci. Sai da aka yi sallar isha ya shigo gidan. Wannan karan abinci ya gani reras sai kamshi suke zubawa, ya yi murmushi inda ya nufi sashen CD da nufin saka waƙa. Gaba ɗaya babu kasa-kasan sai na wa'azi da na karatun Alkur'ani. Ya yi murmushi cike da nishaɗi, jike kamar sabon ango. Ƙira'ar Ahmad Suleiman ya saka cikin suratul Juma'at, ya koma ya zauna yana buɗe abincin. Tuwon shinkafa ne, miyar ɗanyen kuɓewa, sai farfesun kayan ciki da lafiyayyen haɗin zoɓo wanda ya sha kayan ƙamshi. Haka dai ya soma aikawa a hankali, sai kuma ya limshe ido ya soma haɗawa da kurɓar lemo. Nan da nan abin ya ƙara bashi mamaki, ya miƙe ya shiga ɗakin wanka, ya wanke baki, ya watsa ruwa, ya fito ya sanya kayan barci, ya koma ya miƙe a gado, ya ɗauki waya yana laliban layinta. Tana kwance sanye da rigar bacci, kiran wayar tashi ya shigo. Ras gabanta ya buga, hannuwa na rawa ta ɗauki wayar cikin rawar murya ta yi sallama, bai amsa ma sallamar ba. Ina jiran ki a ɗaki. Abin da ya ce kawai kenan, ƙet ya kashe wayar. Da sauri ta miƙe ta ƙara kimtsawa ta kuma ɗora hijabinta. Wannan kenan. Ta kwashi kimanin minti 10 tsaye tana tunanin yadda za ta shiga ɗakin. Daga ƙarshe ta yi ƙundin bala ta tura kai haɗi da 'yar siririyar sallama a kai kai ta. Shi kuma gogon naku yake ƙare mata kallo, ya koma ya ɗauke kai. Ina ke shirin zuwa?
Yana son nuna mata cewar bai son tana saka masa hijabi. A tsorace kwata ce, to ai na ga kai ne ka ce na zo. Amma tunda ba wani gurin kike shirin zuwa ba, ba so ki dinga zuwa wajena da hijabi haka. Haba, wannan bargon hijabi haka ko kuma me zan ce ma? Haka ta tsugunna kusan kimanin minti 3 kamar ba zai ce komai ba, yana jin bugun zuciyarta daga inda yake. A hankali ya ciro kai yana ƙare mata kallo kanta a ƙasa. Ba zan saurare ki ba sai kin bi umarni na. Yadda take tsugunne ta so karyar masa da zuciya. Haka dai shawarwarin Mustapha suka soma dawo masa. Haka ma ya ƙara ƙwarara masa gwiwa, ya miƙe ya yi tattaki zuwa gabanta ya ɗan rage tsawo. Ya so ya riƙo ta ya ɗaga ta ta tashi tsaye, amma sai ya ga ta ƙara cikuikuyewa cikin hijabinta. Dariya ne ya so ya kuɓuce masa, ya gintse ta. Hajiya fa ta ce idan zaki zo ɗakin mijinki, ki daina sako wannan zumbulelen hijabin kamar bargo. Ya faɗa yana nuna hijabin, yayin da ya saurin kai hannu da ƙoƙarin zai cire hijabin. Sai ta yi raurau za ta yi kuka, hakan bai hana shi aiwatar da abin da ya niyya ba. Cikin nutsuwa yake ɗauke hijabin gaba ɗaya, ya gaza ɗauke ido daga fuskar matarsa. A hankali ta saci kallonsa, lu ta dinga bin sawun kallonsa inda idanuwanta suka dira a kyakkyawar fuskarsa, inda gaba ɗaya ta yi sauri ta kawar da idanta. A hankali kuma sautin kukanta ya dinga fita. Tofa masu sauraro, littafi ya yi nisa, nan dai abubuwa suka riƙa faruwa akai-akai. Wannan kenan. Hajiya ce ke zauna da Emily. Mun riga mun zama ɗaya. Na ɗauke ki tamkar ɗan da na haifa, da haka yanzu nake son sanin wace ce ke Emily. Ina kwaɗayin jin wani abu daga rayuwarki. Haka Emily ta ɗago kai idanuwanta cike da ƙwalla, kunya take ji ta mata gaddama. Hajiya ta nuna mata halacci, bai kamata ta zuba mata ƙasa a fuska ba. Ke nake sauraro ɗiyata, kina kallo na. Ko kukan da ka saba za ki mini. Cikin sassayen murya ta soma faɗin. Tun da na taso da mahaifina na buɗe ido, da haka shakuwar mu ta yawaita kamar yadda ya shaida mini. Mahaifiyata ta rasu tun ina 'yar shekara 3, kamar yadda kuka sani. Mu Fulanin jeji ne masu tashi, waɗanda yawanci ake mana laƙabi da barro. Haka da yawa daga cikinmu talakawa ne. Iya tasowata mun zauna a rigogi har ban iya riƙe adadin yawan inda muka zauna ba. Duk shekara mukan sauya gu in mun nutsa cikin jeji. Duk garin da muka ga ya dace da yanayin shanunmu nan muke kafa sansani mu zauna. Mahaifina mutum ne mai haƙuri da surfin ciki, ba kasafai za ka gane me ke damunsa ba. Shaƙuwar mu ta kai shiga bayi ne kaɗai ke raba mu. Yana sona sosai. Lokacin da na soma tasowa ƙarfinsa ya soma ƙarewa, saboda ni kaina da na taso a wurinsa sai a hankali. To a wannan lokacin ya samu guri ɗaya ya tsugunna, inda mafi akasarin jinsinmu sun fi yawa. Da sassafe zai sa ni gaba mu tafi kiwo. Yawan dabbobinmu ya tabbatar mana da cewa zaman jejin ya karɓe mu, domin babu wanda ya kai babana arziki a wannan jejin. Hakan ma ya sanya ya fice cikin wannan hali ya kwanta rashin lafiya, sai dai in kwantar in tayar, ni kaɗai ce ke ɗawainiya da shi, saboda tun da na taso babu wanda zan nuna in ce shi ne ɗan uwan babana. Hasali ma ban san daga ina ya zo ba, ban san wace ce ni ba. Na dai taso ne kawai na gani, babu wanda ya taɓa zuwa ya duba shi a cikinmu. A cikin jejin na tabbata ɗaukakar da ya samu shi ya janyo haka. In aka ce dare yayi tamkar ba zai wayi gari ba. To haka yasa na dawo kwana kusa da shi. In yana jin bayan gida ni ke kai shi, yana rinjayata da ƙyar nake iya kai shi. Daga ƙarshe kai shi ya gagara, sai dai in ɗora shi afo, yi masa tsarki, wanka. Tun ina jin nauyi har na saba. Wata rana muka yi wani baƙo, gani ne yana ta faman kuka. A hankali baba ke ce min ƙaninsa ne, ‘'ya'yan maza suke da shi. To wallahi a wannan rana na ji daɗi mara misaltuwa. Na dinga ji a raina lokacin na cika mutum. Sai dai kwana 2 kacal tunanina ya ƙara canzawa. Sai na ga yana ƙyamar babana, sannan kuma zuwansa bai sa hidindimuna waɗanda nake wa mahaifina ba sun ragu. Abu na biyu da ya ƙara bani mamaki, ta yadda cikin lokaci ƙanƙani ya samu karɓuwa a gun jama'a, sai ya wuna a gunsu sai dare ya zo. In ya zo ya kwanta sau tari ina lura da shi ta yadda baya cika yin barci. Bini bini nakan hange shi yana kai komo a ƙofar tantinmu. Ina gaya baba sai ya ce wai ɗan uwansa ne ba zai cutar da shi ba. Rannan da yamma na ga baba yana faman haɗa gumi. Da kaina na ce a yi masa wanka ƙila zafi yake ji. Na gaya masa ya ce min to Allah ya mana albarka. Cikin muryarsa wanda sai na natsa nake fahimtar abin da yake cewa, Yake shimin albarkar. Haka dai na kinkime shi da ƙyar daga inda yake, na ɗan matsar da shi bakin tantin, na yi masa wanka, na mai da shi da ƙyar har ina faɗuwa, na kwantar da shi, na sake masa wasu kayan. Haka dai na soma mammatsa masa ƙafafunsa don ya ji daɗi. Na lura duk lokacin da nake masa haka yakan ji daɗi sosai. Ko da ke Hausawa sun ce gani ya kori ji. Magana na jiyo a waje, san ba fahimci me suke nufi ba. Sai na ci kawu na cewa,
Ai babu yadda ban yi da shi ba, ya bari i dinga kwana da shi, saboda ɗawainiya na yi mata yawa.
Buɗar bakinsa sai cewa yayi, in ba ta da ni kaɗai ya kwana ba, wai zai iya mutuwa. Wai saboda ya shaƙu da ni, kawuna ne da yake faɗa masa haka. Tun daga lokacin na sa ido, saboda na lura da mugun ɗabi'arsa.
Ai bara in gaya muku, ni ma fa ta taɓa kamun hari, sai na yi mata dukan kawo wuƙa.
To, mahaifina a ɓangarensa na kasa fahimtarsa, na ga yana kuka a daidai nan, inda tsayayyun jejin suka shiga faɗin kashe mu ya kamata a yi. Tun suka fara zazzagayawa tantinmu, inda suka zuba kananzir tare da cinna masa wuta. Haka dai na rukunkuma babana ina kuka tare da faɗin me muka yi musu. Ya ɗan yunƙura zai yi magana, ya kasa. Haka ya sa ya nuni da hannu, yana nufin in gudu. Ƙara rukunkume shi nai, ya dinga ƙoƙarin ture ni. Na ɗago ina kallon da alamar damuwa a cikin zuciyata, fuskata na ta shatar da ruwan hawaye. Sannan kuma na ƙara tabbatar wa kaina cewa idan har ban bar wajen ba, wutar za ta fara cin ƙarfinmu. Gashi kuma ba zan iya barin shi a haka ba, ba zan iya ba. Cikin ikon Allah ya riƙo hannuna. Hakan ya sa na durƙusa daf da bakinsa, a hankali ya dinga,
Dama ni na riga na sani, ko ba su aikata haka a gare ni ba, ciwon nan ba zai bar ni ba. Na gode wa Allah da haƙƙina zai koma wuyansu. Yanzu in kin bari muka mutu tare, waye zai dinga min addu'a? In fa muka mutu tare, mun mutu murus, babu mai tunawa da mu. In ko kina nan, ba za mu shafe ba, babu mamaki ki samo miji da jikoki, zuri'arki ta yi albarka, har na yi alfahari da haka. Kin gani ba da kowa inda kika taso, haka na taso, iyayena sun rasu tun ban san waye ne ba. Wahalar tsirarin ƴan uwana suka saka ni a gaba, hakan yasa na shiga duniya. Wallahi in za ki ritsa ni, ba zan iya cewa ga inda suke ba. Babauro da kika gani shi kaɗai zan iya nunawa in ce shi ne ɗan uwana, saboda kusan tare muka shiga duniya, daga baya muka rabu da shi. Da wuya ce miki ga asalinsa, ki yi haƙuri da duk abin da za ki fuskanta daga gare shi. Wata rana sai labari. Ina ji a jikina za ki zamo wata aba.
Wata ƙara a lokacin ya ƙwalla tare da shahada, tare da cewa kuma in bar wajen. Haka na miƙe na so mu tafiya da baya da baya, gab da zan bar tantan ta baya, inda ba za su hange ni ba. Na sake duban ganina, sai na ga mahaifina yana murmushi cikin kuka. Na sake juyawa a guje. Gudu nake tukuri, na nisa sosai, na ci karo da limamin garin ya dawo daga kiwo. Ya damƙe ni, jikina sai kirma yake yi. Na shiga masa magiya ina kuka, sai da ya tsinka mini mari, sannan na dawo nutsuwata. Ɗuf, na haɗiye kukan. Bai samu jin komai daga gare ni ba, sai riƙo hannuna yi muka dawo tantinmu, inda tuni ya zamo tarihi kamar ba a yi shi ba. Sai toka, ashe ma bata mutu ba, ca suka yi kaina, inda shi kuma ya tsaya musu. Cikin gigita ke tambayar abin da ke faruwa, suka labarta mishi. Liman ku yayi kuka sosai.
Kai, amma Baba Wuro, Allah ya wadaranka.
Abin da ya dinga faɗi kenan, kuma ya tsawatar musu a kaina. A gunsa na zauna kusan sati 2 a wannan kwanakin, ba zan iya cewa ban zautu ba, ganin alamun kawuna ba za a bashi ni ba. Ya dinga bin dattawan rigar, tilas aka maida ni. Haka na zauna a hannunsa. Na azabta a gunsa tamkar baiwa, ni ce kiwo, ni ce komai. Ga duka kamar ba mutum ba. Kullum yawo cikin tsumma, kayana kuwa ƙwaya biyu ne kacal, ban da aiki sai kiwo, in na fita ban dawowa sai dare. Wani lokacin in zai doke ni sai ya shafa mana gishiri, in ya gama ya ƙara shafawa. Na ci bakar wahala mara misaltuwa. Kashe ni ne kawai bai yi ba, shi ma na tabbata lokaci ne bai yi ba. Ya sha ba da ni sadaka a ki karɓa ta saboda bakar lambar da ya mini, kullum cikin tsine min yake yi. Duk inda na wuce sai dai kaga ana toshe hanci da tsartar da yawo.
Ƙarshen zance. Daga haka ta mai da kai gun Hajiya, inda fuskar Hajiya ya jiƙe da ruwan hawaye. Hajiya, wannan shine kaɗan daga labarina. Sannan abin da ya fi tsaya mana a raina, na bar su a cikin ran nawa. Ita dai Hajiya ta kasa cewa komai, ta ja ajiyar zuciya. Sannan Hajiya, yawancinsu waɗanda suka yi min haka ba musulmai ba ne ba. Wallahi Imili, inda ce zan ga kawunki, sai na ga bayansa da hannuna. Sai Imili ta yi murmushin ƙarfin hali. Hajiya, ni kuma da zan gan shi da murna zan yi, in roƙe shi ya ɗauke ni a matsayin ya, saboda ban taɓa sanin kowa nawa ba. Kin ga ina ga in na gansu zai ƙara fidda martabata, saboda ina son sanin wace ce ni, saboda in daina tsoron kaina da baƙin jini na. Na ci gaba da rayuwata kamar kowa. Babana mutumin kirki ne, ba shi da mugun hali. Balantana ma a ce mugun halinsa ne sa ake tsangwama ta. Babana yana sallah, in yi sallah yawancin addu'arsa a kaina ne a lokacin da ya rasu. Na daɗe ina roƙon Allah akan nima in mutu, saboda na san nima rayuwata ta mutu. Sai da na haɗu da yaya Aisha na yadda cewa nima ashe mutum ce kamar kowa, gashi ita ma na rasa ta. Yadda mutuwa ta da zuciyata ba zan taɓa mantawa ba. Mahaifiyata ta nuna min so kamar yadda mahaifina ya faɗa min, sai kuma shi. Duk addu'a ta ni yanzu akan Aisha nake yi wa da sauran waɗanda suka rasu. Aisha ta nuna min soyayya, Ubangiji Allah ya ji kanta. Haka ne, dukkaninsu zaki nuna musu addu'a ne, zaki nuna musu soyayya ne ta hanyar addu'a. Imili ne miki alƙawari, zan maye miki gurbin Aisha, ko da yake ba kya tare da ɗana. Na san Jibril ya walar da ke, yanzu zan kwato miki ‘yanci, na nuna miki rayuwa kamar da kowace mace take yi. Duba ki karama, a gani na ma Jibril ya ɗan miki girma, zan saka ya rabu da ke, na ɗauke ki don mu nisance su, mu tafi can mu rayuwar mu. Hajiya, kada ki sake cewa haka dan Allah. Jibril ba shi da laifi, duk wani abu da yake gani kaddara ne, mutum baya wuce kaddararsa. To kin ga, ki gaya min gaskiya, za ki iya zama da shi, sannan kuma za ki iya zama da mutumin da ba shi da adalci? Ki tunani, a shirye nake da baki gudunmawa, ko da zai cire daga jerin mahaifiyarsa. Za ta yi magana, Hajiya ta katse ta. Lala lala, kar ki ce komai, ki je ki nazari, kin ji? Ikon Allah, me ke shirin faruwa? So a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Baƙin Sani, wanda Bilkisu H. Muhammad Mrs. Awal Baifos Zage ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai ku yi subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa a wannan tasha tamu ɗaya tamkar da dubu mai suna Bakan Gizo TV. Maganin hawan jini ce kyauta, daka kuma ni Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa mahaɗa a shiri na gaba da yardar Allah. Bis salam.